To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi kuma wannan bidiyo na uku zai nuna mana yadda ake yi recharging. In kana so ka yi recharging, ka ma'ana ka sanya kuɗi a ciki. So abin da za ka yi, za ka zo nan VIP ɗin nan. In ka taɓa VIP, so sai ka zo ka zaɓi wane VIP za ka shiga. VIP 1, ga shi nan VIP 1, za ka sa 10,000 ne, wanda a kullum kana da task guda 5, ga shi nan. A kowane task za a baka ₦100. Idan VIP 2 ka zaɓa, ga shi nan, kowane task guda ɗaya za a baka ₦100. Sa'an nan a rana kana da task guda 10, kaga za ka samu ₦1,000 kenan a kullum. Na farko kuma ₦500 a kullum. So VIP 3 kuma idan shi ka zaɓa, kullum kana da ₦100. Duk task ɗaya kana sa za ka samu ₦100. Za ka yi task guda 20 a kullum. Kaga a kullum za ka samu ₦2,000 kenan. So haka task na VIP 4 shi kuma a kullum kana da a duk task ɗaya za ka samu ₦125, wanda za ka yi task guda 40 a rana. So shi kuma VIP 5, duk task ɗaya ₦150, a rana za ka yi task guda 100. So gashi nan shi kuma VIP 6, 200 a duk task ɗaya. Sa'an nan a kowace rana kana da task guda 175. So kowanne a nan gashi nan na ƙarshe shi kuma a kowane task guda ɗaya kana da ₦375, a rana za ka yi task guda 200. So wannan shine ga na ga 8, ga 9, duka sai ka zaɓi wanne ne kake ganin za ka iya. Wanda ƙarfinka ya kai za ka iya sawa, wanda kuma za ka iya jure ganin abin da ka sa ɗin. Ina fata an fahimci me nake nufi. So duk wanda ka zaɓa za ka sa, sai ka zo ka taɓa kaman wannan misali. Kaga wannan ni akan wannan nake. Shi yasa kuka ga immediate renewal ɗin nan. So shi kuma wannan, in misali wannan ka zaɓa, so za ka zo ka taɓa join now. In ma VIP 1 ɗin ne ka zaɓa, za ka ga join now, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa join now. Ga shi nan za su faɗa maka, "Are you sure to spend 20,000 menene administrative services fee to become VIP 2?" So idan ka yarda da haka 20,000 za ka sanya, sai ka ce confirm. So idan ka ce confirm, ga shi nan sun nuna maka ga yanayin da yanda za ka yi ka biya. Idan wannan ne Paybank ko kuma HP. So ban san menene suke nufi da wannan HP ɗin nan ba, amma dai Paybank ni da shi na yi, sai ka zo ka taɓa kan shi. So za su nuna maka ga adadin abin da ya kamata ka yi recharging nan. Za su nuna maka adadin abin da ya kamata ka yi recharging. In kana da 15 ɗin nan, so za su nuna maka 8,500 za ka idan na 10,000 ne. So sai ka zo ka danna, sai ka zo ka ɗauki wannan, ga account number da za ka ɗauka nan. Idan ka ɗauki wannan account number, ga shi nan misali, ga account number nan da za ka ɗauka, ga sunan bankin, sa'an nan ga sunan mai bankin, sai ka je ka yi transfer. Idan ka yi transfer, shi kenan, sai ka yi screenshot na wannan transferring ɗin da ka yi. Ka yi screenshot na proof of payment ɗinka. Daga nan sai ka zo nan. Idan ka taɓa nan, zai kai ka cikin file ɗinka, sai ka ɗauko hoton da ka yi screenshot na wannan proof of payment ɗin. Da ka ɗauko shi, shi kenan. Nan kuma sai ka rubuta sunanka kai da ka yi transfer ɗin. Da ka rubuta sunan, shi kenan, sai ka zo ka ce recharge now. Shi kenan za ka yi recharging sai ya tafi. So wannan shine yanda ake yi recharging. Sai ka jira zuwa lokacin da za su sake maka. Da sun sake maka, ka ga kuɗinka ya hau dashboard ɗinka, sai za ka dawo. Za ka dawo kan, ba shi kenan za ka fara aiki ba. Sai ka dawo kan VIP ɗin da ka taɓa. Daga nan sai ka danna kamar wannan join now. Da ka taɓa join now kawai, shi kenan zai nuna maka Kamar yadda ya nuna mun a wannan VIP 1 ɗin. So shikenan, sai ka je ka fara yin task ɗinka. Wannan shine inda ake recharging. Bayan ka yi recharging, ka fara yin task, shikenan, sai mene? Na gaba shine yanda za ka saita inda za ka dinga cire kuɗinka. Za ka zo nan my, sai ka taɓa my. Idan ka taɓa my, sai ka zo ga nan personal information. Personal information, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa personal information, sai ka zo nan ka taɓa, ga shi nan, sai ka taɓa nan click setting ɗin nan. Idan ka taɓa shi, sai ka sanya full sunanka a nan. Idan ka sanya, sai ka yi submit. So sai ka zo nan, za ka sanya bankinka. Za ka sanya bankinka a nan. Misali, ka sanya bankin da kake so. Da ka zo nan, za ka ga add bank. In ka taɓa add bank, so a nan za ka ga sunan da ka riga ka rubuta, dole da shi za a yi amfani. Ya zamanto ka rubuta sunan da kake amfani da shi a banki. A nan sai ka zo ka sa bank account number, sa'an nan nan kuma bank name. Da ka sa, sai ka sa add it now. Sai ka taɓa add it now. So da ka taɓa shi kenan, zai zauna. Nan kuma ga shi nan, sai ka zo nan ƙarshe. Nan misali login password ne. In kana so kaman ka canza password ɗinka, za ka zo nan sai ka sa tsohon original password. Nan kuma sai ka sa sabo. Nan ma ka maimaita sabo, sai ka yi submit. So nan sai ka zo, very important kenan nan. Nan za ka zo ka sa fund password. Fund password ɗin nan, abin da ake nufi shine pin number. Pin number da za ka dinga amfani da shi wajen withdrawing. Kamar yadda ATM ɗinka yake da pin number in ka je withdrawing a banki, so haka shi ma nan. Za ka zo a nan sai ka sa original nan. Ba za ka ga wannan ba, ba za ka ga wannan na farkon ba. Sabida ni na riga na sa. Nan suna nufin in zan canza ne. So ba za ka ga na farkon nan ba. Nan za ka gani kawai new money code, sai ka sanya nambobi guda huɗu ne. Nan ma sai ka zo ka maimaita su. Da ka maimaita, sai ka yi submit. In ka yi submit, shi kenan, ya zauna. So idan ya riga ya zauna, shi kenan, ka riga ka gama saita personal information ɗinka. So misali kana so ka yi withdrawing, ga shi nan. Ga nan, da yawa mutane ba sa lura da wannan, sai su dinga cewa ba su ga inda ake yin withdrawing ba. Ga shi nan my wallet. Ga shi nan, nan inda nake nuna my wallet, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa, kun ga ga iya abin da yake nan cikin wallet ɗina kenan, ₦1,000. So wannan ba zai fita ba. Minimum withdrawal ɗinsu 2,000 ne. Minimum withdrawal kuma kullum, duk ranar, in kana so, duk ranar Lahadi za ka iya withdrawing. Duk ran Lahadi ne VIP 1 ake withdrawing. So kowane VIP akwai adadin yanda ake withdrawing, ranar da ake withdrawing ɗin shi zan zo in nuna wa mutane. So idan ka zo withdrawing, sai ka taɓa withdrawing, ga shi nan. Da ka zo nan, za ka sanya select withdraw method. Nan in ka taɓa, zai kai ka wajen bank ɗinka ne, sai ka zaɓi wanne. In ma ka sa fiye da ɗaya, sai ka zaɓi a wanne za a tura ma da kuɗin. Nan kuma za ka zaɓi a cikin wane banki za a tura maka, sai ka zaɓi sunan bankin ka, ga su nan, za ka ja, ga su nan. In ka bankin ka, sai ka zaɓa. Sa'an nan nan kuma ga shi nan suka ce withdrawal amount ya zama ya kai 2000 above. In bai kai 2000 ba, ba zai yi ba. So nan kuma shine inda za ka sanya wannan pin number ɗin guda huɗun. Da ka sanya shi, shikenan, kawai sai ka yi submit. Idan ka yi submit, sai ka ga ya tafi. So kamar yadda na ce, mu bari tukuna. Idan na gwada zan yi withdrawing ɗin, in yi recording in nuna wa mutane. Idan ya shiga, shikenan, kowa duk wanda yake da ra'ayi sai ya je ya yi. Na gode, wannan kenan. Sai kuma a dakaci bidiyon mu na gaba.